I say H hip hop. I say H hip hop.
Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and a teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping, da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu dragrin, mu arewa za mu dinga ba ku feeling.
Masu kallo, sunana dai Aminu Abu Umar, aka Enormous G, aka The Hausa Rapper, aka Kai Kauce.
Okay, action Nomis.
A jama'a, kamar dai yadda muka saba dai, zan sake cewa dai salamu alaikum a cikin wannan shirin namu dai, a wani sabon episode ɗin kenan na H Hip Hop. Yanzu dai a Nomis G ya gangaro a cikin wata unguwa inda ba zan gaya muku wace unguwa ce ba. Za mu shiga dai kamar inda muka saba ce muku za mu dinga shiga kowane lungu muna zaƙulo muku mutane. To yau ma muna da waɗansu manyan artists wanda za su tafi wani wuri, za su je su performance, za su je su buga live performance a kan zaman lafiya da ake kira na a duniya da kuma Najeriya dai gabaki ɗaya. So za mu je mu leƙa mu ga me suka tanadar mana yau da culture tamu da shi kansa superstar ɗin, guest ɗin, duk a wuri guda ɗaya suke. Yanzu dai za mu je mu ga dai wane ne wannan a wannan sati. Ku dai zauna a gaban talabijin ɗin ku dai, kar ku dai manta dai kuna tare da Nomis G aka The Hausa Rapper aka kai. Ku ci gaba da bi na baran basar tun da dai mota tafiya take.
Okay, cut.
Come on, come on. So ya big boys, muna dai tare da ku kenan dai cikin wannan dai shirin namu dai na H Hip Hop ko? A wannan ya sunanka ne kai?
Sunana Ayuba.
Ayuba, kai kuma sunanka?
Sunana Enoch.
Enoch, kai kuma fa sunanka?
Sunana Nuhu.
Nuhu. A zan so ku ɗan yi min bayani ko kuma ce a taƙaice saboda masu kallon mu na san suna kallo kuma suna kiyayewa da abin da ke faruwa nan. Ita wannan wakan da kuke yin ta a nan, rehearsal ne kenan kuke yi kafin ku je concert ɗin?
Kwarai da gaske, ka samu daidai. Muna rehearsal ne domin muna da wani babban stage show ne kamar irin wannan. To kuma muna ba da saƙo ne, so muke mu je mu ba da saƙo na musamman don wannan Najeriya da abubuwan da suke faruwa don mu taimaka through media irin wannan.
Gaskiya ne. So shi sa wato ita wannan wakan kenan ake yin ta nan kuke a ɗan rehearsal ɗin ko? So don kun je wajen wannan shi kanshi show ɗin dama gabaki ɗaya waƙoƙin da suka danganci zaman lafiya kawai shine za a yi ko?
Yawwa. Ƙwarai da gaske. Shine.
Gaskiya ne. To yanzu kaman Kun jima duk kuna wannan abubuwan? Domin na ga you guys are very good, perfect kuke komai.
Ya, mun jima sosai, mun jima sosai muna yi.
Kamar shekaru na kuka kai kuna wannan abubuwan?
Wannan ina ji shekara ɗaya kenan zuwa ɗaya dai kawai in ce.
Shekara ɗaya da wani abu kuma shine har aka koyi komai da komai cikin ƙanƙanin lokaci. A shekara ɗaya ba a jima ba. Na zaci ma za ku ci irin an yi shekaru kamar 10 ko 7 kuna koyon wannan abubuwan. Gaskiya ne. To yanzu me za ku ce kuma da masu kallo?
To abin da za mu ce shine yana da kyau gaskiya a kowane lokaci kamar group irin wannan muna ba da saƙo mai kyau na musamman, musamman ma na zaman lafiya kamar yadda kuka ga muna yi. To muna so ne jama'a su ji domin a daidaita yadda za a ringa zaman lafiya a Najeriya gabaki ɗaya. To Allah ya taimake mu.
Thank you very much. Sai kuma wannan da big rapper, dama ina kallon ka ana ta abubuwa. Me saƙonka da kake so zaka ba da?
Saƙona da nake bayarwa a ciki shine in ka kula na furta na ce mu zazzaga mu lalleka. Mu kenan mun zazzaga mun lalleka. So sai muka ga abubuwan da suke faruwa a da ba su ba ne yanzu ba. Saboda a da ɗan a lokacin nan akwai kwanciyar hankali, amma yanzu 'yan siyasa sun shigo harkoki. Sun zo suna juya hankulan matasa 'yan uwanmu, sai su ba su kayan maye su sha, ya juya masu da hankali, sai ka ga sun je suna yin abubuwan da bai kamata ba. To abin da ya sa kenan ni kuma na zo ina rap ina cewa ku kula, ku daina irin waɗannan abubuwan, saboda ba yanayin yadda rayuwa take da kenan ba.
To amma kuma za ka lura cewa ba wai 'yan siyasan ba ne kaɗai, ko ba gane ba.
Okay. Eh.
Najeriya ce gabaki ɗaya ni dai a tunanina. Za ka gane komai ya canja, kowa na da laifinsa.
Okay. Mm, haka.
Yauwa, amma dai ita dai waƙa dama an za a biyo da irin wannan da saƙo, to zai iya sa kowa a dinga samun irin gane juna da kuma zaman lafiya.
Mm.
Domin sometime in ka ce za ka je ka yi magana direct ka irin haka mutane faɗa, sai ga ba shiga kansu.
Mm.
Amma a waƙa kuma sai ka suna ɗaukan abun har ya dinga shiga zuciyarsu kaga kowa ya fahimci abun. So kamar yaushe kenan za ku tafi wannan concert ɗin da kuke ta shiri yanzu?
Eh to, muna sa rai just ba nan da jimawa ba.
Mm. Gaskiya ne. To shikenan.
Eh, ba nan da jimawa ba.
To yayi kyau. Wannan kuma ya sunan shi shi ma?
Eh, ni ne mai suna Shedrack, but amma an fi sani na da G-Boy Gambo kenan.
Ok Gambo, to kai me aikin ka cikin waɗannan abubuwan da ake a nan?
Eh, aikina ina waƙa kuma ina kiɗi.
Ok, aikin ka da kiɗan kuma da waƙan ko?
Da waƙan gaba ɗaya.
Sai kuma wannan big boy ɗin shi kuma fa?
Ni ne mai suna George, amma an fi sani na da Sabi BJ.
Ok, Sabi BJ, kai ma kana singing kuma kana kiɗa dai at the same time ko?
Yes. Yes.
To that's very good.
Yes, haka ne. Yes.
Sai kuma irin abin da kusan a cikin irin a arewacin Najeriya in za ku dinga lura, da an ga mace suna waɗansu abubuwa ko in ce mata suna wani abu za ga irin hankali ya juya ana ta mamaki ya aka to kuma ga waɗansu ma'anan ni ma kaina ina shigowa Nomis G the Hausa Rapper sai na dinga mamaki cewa ga waɗansu 'yan mata suna chorus, shi sa nake so in ji su. Ya sunan ki nake?
Jennifer.
Jennifer. Ke kuma ya sunan ki?
Faith.
Faith. Wannan fa?
Naomi.
Naomi. Naomi, to wannan waƙan da kuke ta amshi kuna bin su, zan so ku ɗan fassara mana abin da kuke ƙoƙarin ku nuna wa mutane su fahimce ku.
To abin da muke ƙoƙarin nuna mutane da su fahimce mu shine a zauna lafiya, zaman lafiya tafi komai.
Mm.
To shi yasa muka fito haka mu ce mu nuna ma mutane da cewa in an yi zaman lafiyan nan zai fi komai, ba rikici-rikici ba, rikice-rikice nan da can.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To zaman lafiya ce shi tafi komai.
Gaskiya ne. So ashe kenan dai shi ita dai kanta wannan zaman lafiyan dai kowa abin da ya dame shi kenan ko?
Abin
Da muna ganin kamar waɗansu ɓangare ne wani shi bai damu ba ma. Da a zauna lafiyan da ka zauna shi bai damu ba. Ashe waton kowa ma yana ji a jikinsa cewa dole fa a nemi zaman lafiya a Najeriya ko?
ƙwarai.
To gaskiya, to yanzu akwai abin da za ku iya ba da shawara kuma da za ku ɗan kira hankalin mutane?
A shawara kuma da abin da za mu ɗan kira ga hankalin mutane shine da mu zauna lafiya kamar yadda na faɗa ɗazu, zaman lafiya tafi komai.
Mm. Mm.
So a yi ƙoƙari a ga an zauna lafiya.
Mm. Gaskiya ne, to ba damuwa. To masu kallo, kuna dai ganin abubuwan da suke faruwa cikin wannan shirin namu na H Hip Hop. Kar ku manta dai kuna tare da Nomis G aka the Hausa Rapper aka Kai Kauce.